Allah ya ce a yi azumin Ramalana, Ramalanan in bata zo ba za a yi azumin. Za ka sababin shine me? Lokacin yin abun ya zo. Yanzu wanda duk ya yi azumi a yanzu ya fara kayansa na Ramalana da zai zo saura wata ɗaya, za a karɓa? Saboda babu sababin da zai sa a ce a yi. Abu na biyu shine sharaɗi. Sharaɗin sallah shine mene? Babba daga ciki shine me? Tsarki. Ga lokaci yayi, gashi an kira sallah kuma kana so ka yi sallah, amma ma yalzamu min adamihi al-adam, ay min wujudihi al-adam, ay ma yalzamu min adamihi al-adam. Idan dai babu shi to babu, idan babu tsarki ba sallah. Haka dole sai ka yi sallah. Shine hadisin farko da za mu karanta a nan. Sharadi kenan ko? Abu na uku shine me? Rukuni. Haka zo sallah menene rukuni? Tsayuwa, wa qumu lillahi qanitin, ruku'u warka'u, sujada wasjudu. An gane ko? Ayi sallama, wannan su ne rukunai. Don haka su a gine a cikin sallar suke ko a waje? Su ne rukuni. Sharadi a cike yake ko a waje? A waje shine sharadi. Sababi fa a waje. Sai kuma almani'u, Allah ya ce ayi sallah kuma lokaci yayi, kuma gashi ta yi alola, ta gama komi, ta zo za ta fara sallah, sai haila ta zo. Za ta yi sallah? Ba za ta yi sallah. Wannan shine almani'u. Kun gane su guda hudun nan? To duk wannan duka mun yi muqaddima ne akan babu shuruɗi sala, babin sharuɗan sallah. Yanzu kowa ya gane sharuɗa? Sharuɗan sallah a wurin malamai wanda suka haɗa su gaba ɗaya suka ce guda 9 ne, wanda suka tsuke suka ce guda 7. Wanda suka haɗa su gaba ɗaya suka ce al-islam, al-aql, at-tamyiz, taharatul hadath, taharatul khabath, dukhulul waqt, satrul aura, istiqbalul qibla, an-niyya. Guda nawa kenan? Guda 9 a wurin wanda suka buɗaɗa su. A wurin malaman da suka tsuke kuma sai suka cire dukhulul waqt, suka ce wannan ba sharadi ba ne, sabab ne. Sannan suka cire anniya, suka ce wannan rukuni ne. An fahimta? Sai zama sharuɗan sallah guda nawa? Guda 7 aka yi ittifaqi a kansu. Na farko shine mutum ya zama musulmi. Wanda ba kafiri ba idan yayi sallah za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Ai wanda ba musulmi ba idan yayi sallah za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Saboda Allah madaukin sarki ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. In dai aka samu shirka a ciki to sallar ma babu ita kenan. An fahimta? Haka sai mutum ya zama yana da imani, musulmi ne kafin ya yi sallah. Shi yasa kuma idan ya yi sallah shi ba musulmi ba ma za a karɓa ba. Shi yasa Allah ce su ma kansu kuma kar a musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Babban dalili shine Allah ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi. Haka idan ba za ta ba musu nafaqatuhum ba min babi aula ba za ta ba musu sallah. Sannan ƙarin dalili akai shine idan mutum yayi sallah alhali shi ba musulmi ba ne, to Allah ya ce ba zai karɓa ba. La in ashrakta la yahbatanna amalu wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ya alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Kar ku bata. Don haka mutum yana yin kafirci to aikinsa ya ɓaci. An gane ko? Dalika bi annahum karihu ma nazzala Allah fa ahbata a'malahum. Sannan na biyu shine al'aql, mutum ya zama yana da hankali. Wanda bai da hankali bai da sallah. An gane? Sai sa wanda hankalin sai gushe ya fita a cikin hayyacinsa, sai daga baya ya dawo ya farka ya warke ya dawo mai hankali, to ba sai ya rama wancan sallan ba. An gane? Shi yasa waɗannan sharuɗa da kuka ji muna magana sun kasu kashi biyu ne. Akwai sharɗu wujub, akwai kuma sharɗu siha. Shuruɗu siha shine sharaɗin da ke da alaƙa da bawan. Shuruɗul wujub shine sharaɗin da bai da alaƙa da shi. Sharaɗin siha shine sharaɗin da aka ɗora akan idan kayi kafin a karɓa, sai kana da tsarki kafin a karɓa. An fahimta? Sannan kuma Sai ka fuskanci alƙibla kafin a karɓa, sannan sai ka suturci al'aura kafin a karɓa. Wannan duka shuruɗu mene? Shuruɗu siha. Amma akwai shuruɗul wujub. Hankali ba sharɗu ba abin nan sharaɗi na wujub ne da kuma siha. An fahimta? Ba amma ɗora maka kamar sallar ba. Shi yasa ɗan ƙanƙanin yaron da bai ma ya zama mumayyiz ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umurce su fara sallah daga shekara 7, wanda yake ƙasa da shekara 7 bai zama mumayyiz ba, wannan babu sharɗin wujub a kansa, kuma in bai da hankali babu ma sharɗin siha. An fahimta? Ba ma za a ƙirga ta ba a matsayin me? A matsayin sallar da a sanadiyar ta za a iya gina lada da alhaki, saboda dama ba ɗora masa yi ba. An fahimci wannan da kyau? Sannan abu na gaba shine wato a satrul aura, wanda za mu zo mu ji a nan gaba, suturta al'aura, istiqbalul qibla, a kalli alqibla, za mu zo mu ji a nan gaba. Sannan kuma tsarki, shi kuma shine hadisin da yanzu aka fara karantawa. An fahimta? Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Abu Hurairah Allah ya kare yarda gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya karɓar sallar ɗayan ku idan yayi hadasi sai yayi alwala. Muttafaq alaihi, hadisi Bukhari da Muslim sun yi tarayya wajen fitar da shi, wal lafzi li Muslim, lafazin na al-Imam Muslim. Mun ji wane ne Abu Huraira a baya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓan sallan waninku, ba wai ɗaya mutum ɗaya ba, dukkan ku ko ma waye yayi sallah Allah ba zai karɓa ba idan ahdatha, idan har alolarsa ta warware, yayi hadasi kenan. Hadasi ɗin nan babba ko ƙarami, idan dai mutum bai da tsarki na hadasi, hadas kuma mun yi bayani a baya a cikin kitabut tahara akan me ake nufi da shi. Shine abin da Bahaushe yake cewa kari. A ce mutum yana da janaba ko kuma wato bai da alola, ya karya alolansa ta hanyar bayan gida ko bawali. Kaga janaba sai an yi wanka, bayan gida ko bawali sai an yi tsarki. An gane? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya tawadda, har sai yayi alola. Bi ma'ana sai tsarkinsa ya kai ga ba wai wanka kaɗai ba ma, har alola ma sai ya zama yana da shi kafin a karɓi sallarsa. Wannan hadisi ya nuna mana cewa tsarki sharaɗi ne kenan. Babban dalilin kawo wannan hadisin a nan kenan. Tsarki menene? Sharaɗi a cikin sallah. Duk mutumin da ya sallah bai da tsarki, sallarsa ba ta yi ba kenan. Wannan hadisin yana nuna mana cewa yin tsarki kafin a yi sallah wajibi ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sannan a can gaba ya ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti. Kaga dole idan mutum ya karya alola, aw lamastumin nisa, ko ya karya wanka, fattaharu ko fagtasilu, dole sai mutum ya yi wanka. An gane ko? Hatta tagtasilu wa in kuntum junuban kuma fattaharu. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ko mutum ya yi to ya yi aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Abubuwan da suke hana Allah ya karɓi abu idan an yi abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, karya sharaɗi. Abu na farko mene? Karya sharaɗi. Sharaɗi ba shine muka ji an ce ma yalzamu min adamihi al-adam ba, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Shine abin da idan aka rasa shi to babu abu, amma don an same shi kuma ba zai zama dole an samu. Yanzu sallah ba za ta samu ba sai da tsarki. Don haka tsarki sharaɗin meye? Sallah ne. Amma daga an samu tsarki an samu sallah? A'a, sai an yi sallah. Don haka kar ka ɗauka wai don an ce tsarki shine sharaɗi, in kai tsarkin an tsaya a can. A'a, la yalzamu min wujudihi wujudun, baya sa wai don an samu tsarkin kuma ya zama an samu sallah, saboda tsarkin ba a nan za a tsaya ba. Tsarkin hanya ce ta zuwa sallah. Idan baka biyo ta wannan hanyar ba babu sallah, amma ko ka biyo hanyar idan baka yi sallah ba kuma babu sallah. Ana ganewa? Don haka ɗaya daga cikin abin da ke hana Allah ba zai karɓi sallah ba Shine idan sharaɗi bai cika ba.